Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Sunana Aisha Mustapha. ‘Yan uwa musulmai, barkanmu da sake kasancewa tare a cikin wannan littafi mai suna Minhajul Lugatil Arabiyya, wato hanyar koyon Larabci. ‘Yan uwa musulmai, idan ba ku manta ba, a saduwarmu na ƙarshe mun ƙarƙare shafi na farko mai taken Asma'ul Ashkhasi, wato sunayen mutane, wal waza'ifi, da ayyukansu, wanda insha Allahu za mu tashi a darasi na biyu. Ad-darasu sani, darasi na biyu. Wannan darasi ƙarin bayani ne game da darasi na farko. Tamyizul ashkhasi wal waza'ifi, bambanta mutane da ayyukansu. Asma'ul isharati, sunaye na nuni. Haza, wannan, lil muzakkaril qaribi, namiji wanda ke kusa. Al'aƙili wa ghairil aƙili, mai hankali da mara hankali. A misali, idan aka ce haza waladun, wannan yaro ne, wannan yana ishara ne ga yaro mai hankali kenan. Idan kuma aka ce haza ƙalamun, yana nufin wannan alƙalami ne, amma yana ishara ne ga abu mara hankali. Hazihi, waccan nan, lil mu'annasil qaribati, na mace wacce ke kusa. Al'aƙilati wa ghairil aƙilati, mai hankali da mara hankali. A misali, idan aka ce hazihi bintun, waccan nan yarinya ce, yana ishara ne ga abu mai hankali, wato yarinya. Idan kuma aka ce hazihi sabburatun, yana nufin wannan allo ne, yana ishara ne ga abu mara hankali, wato allon kenan. To ga misalai: haza waladun, wannan yaro ne. Hazihi bintun, waccan nan yarinya ce. Haza tilmizun, wannan almajiri ne. Hazihi tilmizatun, waccan nan almajira ce, wato yara ‘yan makaranta. Haza ammun, wannan baffa ne. Hazihi ammatun, waccan nan gwaggo ce. Haza mumarridun, wannan mai jinya ne namiji. Hazihi mumarridatun, waccan nan mai jinya ce ta mace. Haza tajirun, wannan ɗan kasuwa ne namiji. Hazihi tajiratun, waccan nan ‘yar kasuwa ce ta mace. Haza mudirun, wannan shugaban makaranta ne namiji. Hazihi mudiratun, waccan nan shugabar makaranta ce ta mace. Haza muhandisun, wannan injiniya ne namiji. Hazihi muhandisatun, waccan nan injiniya ce ta mace. Haza ɗabibun, wannan likita ne namiji. Hazihi ɗabibatun, waccan nan likita ce ta mace. Haza ɗiflun, wannan jariri ne. Hazihi ɗiflatun, waccan nan jaririya ce. Haza Aliyun, wannan Aliyu ne. Hazihi Fadimatun, waccan nan Fadima ce. A gaɓa na gaba kuma, duk a cikin darasi na biyu, aka ce as'ilatun wa ajwibatun, wato tambayoyi da amsoshi. Man lil istifhami lil aqili al qaribi wal ba'idi. Man suna ne na neman sani game da abu mai hankali kawai, wato ɗan adam. Kenan ba a amfani da man wurin neman sani game da daskararrun abubuwa da dabbobi. A misali aka ce man haza, wane ne wannan? Haza waladun, wannan yaro ne. Man hazihi, wace ce waccan nan? Hazihi bintun, waccan nan yarinya ce. Man haza, wane ne wannan? Haza ammun, wannan baffa ne. Man hazihi, wace ce wannan? Hazihi ammatun, waccan nan gwaggo ce. Man haza, wane ne wannan? Haza tilmizun, wannan almajiri ne. Man hazihi, wace ce waccan nan? Hazihi tilmizatun, waccan nan almajira ce. Man haza, wane ne wannan? Haza mumarridun, wannan mai jinya ne namiji. Man hazihi, wace ce waccan nan? Hazihi mumarridatun, waccan nan mai jinya ce ta mace. Man haza, wane ne wannan? Haza dukturun, wannan likita ne namiji. Man hazihi, wace ce waccan nan? Hazihi dukturatun, waccan nan likita ce ta mace. Man haza, wane ne wannan? Haza mudirun, wannan shugaban makaranta ne namiji. Man hazihi, wace ce waccan nan? Hazihi mudiratun, waccan nan shugaban makaranta ce ta mace. Man haza, wane ne wannan? Haza ɗiflun, wannan jariri ne.
Man hazihi, wace ce waccan nan? Hazihi ɗiflatun, waccan nan jaririya ce. Da fatan kuna fahimtar wannan littafin, don a halin yanzu mun ƙarƙare darasi na biyu. A darasi na gaba za mu kawo muku bayani game da dabbobi. Kar ku manta, ni ce Aisha Mustapha, da haka nake cewa bissalam.